93.1 zangon FM Arewa Radio. Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu. Barkanmu da rana, barkanmu da arzikin sake kasancewa tare da ku a cikin sabon shirin Mu Tattauna na yau Alhamis, rana ta ƙarshe da muke gabatar muku da shirin a cikin ranakun mako. Masu sauraro, da fatan ana nan cikin ƙoshin lafiya. Muna tare da Baba Bash in Bash wanda yake aikin fashin baki na batutuwan da muke ɗaukowa. Kuma yau ma kamar ko da yaushe ga mu mun yi kintsi domin fashin baki da kuma tattaunawa kamar yadda muka saba. Za ku iya kallon mu sa'ilin da muke gabatar da shirin kai tsaye a shafinmu na sada zumunta na Facebook a arewaradio.com. Kuma muna godiya kwarai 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 matuƙa gaya ga dubin dubatan masu sauraro da ke bibiyan mu musamman a wannan shafi. Kuma za ku iya kasancewa tare da mu har ila yau cikin sauraro. Adireshinmu na yanar gizo www.arewaradio.com, ko kuma ku sauke manhajar mu a dandalin App Store ko kuma Play Store da ke kan wayoyin na salula. Sunana Khadija ta Abdullahi Yahya ta Rasulu mai yarbatta nake mana maraba. Babash.
To jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa cikin wannan shiri na Mu Tattauna. Kamar yadda kika yi wa mutane masu sauraro godiya, nema kamar yadda na saba zan maimaita akan abin da kika maimaita domin yaba kyauta tukuici. Wanda duk zai zauna ya kasa bacci har 12.
Gaskiya.
12 na talatainin dare domin ya ji mu, ai ya kamata a gode masa.
Ai muna koren ganye da masu sauraro.
Kwarai da gaske. Kuma duk inda muka ratsa da kayi magana to sai ka ji an cafke ka. Ɗazu a Bristol na je wani aiki, sai na gamu da wasu jami'an 'yan sanda wanda suka rako ƙaramin jakadan ƙasar Saudi Arabia a nan Kano, wato consul, Saudi Arabian consul da ke Kano. Akwai ɗan iya, akwai Ishaku. Nan take da suka yi ido huɗu da ni, ina magana da wani Ibrahim Abdullahi wanda ke ƙungiyar nan ta Prafo. Ibrahim ɗin ya fara kiran suna na, ina amsa kai karewa ma an ji ana ɗan reception ɗin nan ne na tea break. Da ke ta wani taro ne na ƙara juna ilimi da aka yi. Da ya ji na yi magana sai ya ce, "Babu Bashi kenan." Ya ce, "Ina ta Rasulu?" Shi kuma ɗaya jami'in ɗan sandan ya ce, "Ah, Allah ne nuna mana Baba Bashi a ruwan sanyi, muna ganin sai mun cike takarda mun bi ka'idoji, ga baba a bagas." Na ce, "Ai ganin baba sa'a ne." Dukkansu suka ce a gaida ta Rasulu mai yabbata.
Ta Rasulu na ansawa.
Yanzu ga muga masu sauraro da waɗanda suke da kyakkyawan fata wajen jin maudu'in da za mu tattauna, duba da irin alƙawuran da muke a ƙarshen wannan shirya ko da yaushe in mun gama. Nakan ce to masu sauraro, sai gobe idan mai duka ya kai mu ya ba mu arare, za mu zo da sababbin tsaraba wanda kafofin yada labarai da ake buga su a Najeriya, kama ga jaridu na ɗab'i, kama ga rediyo, kama ga talabijin, kama ga mujallu, da kuma wasu labaran da suke yawo a duniyar gizo na yanar gizo wanda muke duba su da muhimmancin su da abin da ake kira credibility, natijar labaran. Yabbata mai yabbata DJ, yanzu menene guzurin da ke cikin yabbatan nan?
To, cikin guzurin ma 'yar batta tamu, kasan jiya mun yi zancen, mun tattauna batun Gidajen nan na hukunci da kotu ta bawa hukumar EFCC dama cewar ta ƙwace.
gidajen nan. Kwarai da gaske.
A kwato su gidajen.
Kwarai da gaske, koma nawaye.
Koma nawaye ya zamto cewar
ya dawo hannun gwamnati.
Ya dawo hannun gwamnati.
Dama kuɗin al'umma ne. Kwarai, dukiya al'umma ce. Kwarai da gaske, kowaye ko suwaye suka mallake su ba dukiyar su bace ba. Kowaye ko suwaye ba mai dukiyar. Kuma yadda ma ake tababar aji suwaye masu dukiyar. Ai kamata ma yi, ni na kan yi mamaki in irin wannan abin ya fito, mai dukiyar baya fitowa kai tsaye ce nashi ne. Yanzu fa a ƙasar Birtaniya, DJ, akwai wani asusu da aka gano cike da dukiyar waɗansu waɗanda suke riƙe madafin iko a cikin ƙasashen Afirka, cikin su har da Najeriya. An yi yakuwa, an yi shela a gari, gwamnatin Birtaniya Ta yi
A ba su kawo wani rediyo bane da mun cigiya.
Da an shirya ko?
Da mun yi cigiya, filin cigiya da sanarwa. Ai yanzu yanzu
To can da suka yi cigiyar, har yanzu ba mutum ɗaya da je.
Ko dan ba Hausa ne a can.
Eh, ni ma dai abin da nake jin tsoro kenan. Amma kuma kafofin yada labarai irin su BBC da irin su Muryar Amurka da sauransu sun fassara yekuwar da aka yi da Hausa, sun gaya wa duniya ga duk waɗanda yake suke ji. Kuma an buga a manyan-manyan jaridun ƙasar Birtaniya, musamman irin su Guardian, irin su Independent, irin su British Daily Mail, irin su Time. Amma har yanzu an rasa masu dukiya. Sai nake tambayar kaina, na ce inda ciki da gaskiya ne, yana da gaskiya din, in har wancan ban yi tunanin za a ji tsoron wuka dan wuƙar ba za ta
To amma wannan bai yi kama da gangan ba?
Gangance ma mai tushe.
To ai abin da yasa na ce wannan bai yi kama da gangan ba, yaya za a zo kai ma'aji ko a ce an kama ajiya, a ce ka rasa salsalar wanda i kama ajiya?
A sun sani. Kin sa abin da ya sa? Ai tarkon anguli ne. Ai saboda ai bari aka kai ka zo ka zarge kanka da
Wai da kanka ka zo ka yi wa kanka zarge?
Eh, da kanka ka zo ka yi wa kanka. A sun fi kowa sanin masu kuɗin.
To idan masu ajiyar ba su zo sun yi claiming ajiyarsu ba, ko sun nuna hakkin mallaka nasu, kuma an ce an ɗau shekaru, a bisa ka'ida ai ce aka yi dama ko tsuntuwa kai in ta kai wani lokaci, ko to ko ka kai ta ga hukuma, ko kuma ka ainihin amfani da ita, Allah ya sa mai ita ladan a mizani.
Yawa, to tunda ita kuma hukuma ita ce take cigiyar wannan dukiya, yanzu wannan kuɗi mutlaƙan dukiya ce wadda ƙasar Burtaniya za ta mallake ta a cikin baitul malinta, tunda me shi ya ƙi fitowa.
An yi babin baɗin hutu.
Ya an yi babin baɗin. To wannan yana ɗaya daga cikin abin da kullum idan muna shirin nan muke gaya wa duniya cewa masu kwasar kuɗin al'umma su sani asara uku suke. Na farko, kai da ka aje dukiyar ko dan zuri'arka, dan 'ya'yanka kada su talauce bayan ka bar duniya, kuɗin bai maka amfani ba, kuɗin bai musu amfani ba, bai wa ƙasar ka amfani ba, asara uku da uku. Kuma ire-iren irin waɗannan abubuwan su ne suka maida mu baya, suka daƙile tafiyar mu da duk wani raji irin na ci gaba da ɗaukaka da muke so mu yi a duniya.
So idan an kai musu irin waɗannan kuɗaɗe, kawai neman wata jaka suke kawai su zura su a ciki, sai ran da mai ita ya tashi neman abusa?
Eh, ƙwarai da gaske.
Ko amfani suke da kuɗaɗen su juya su juya, ribar da suka samu tasa ce, ajiya kuma tana nan mai ita ya zo?
Eh, to ai ba ajiyar dankali ba ce ko mangwaro a cikin buhunsa. Ai kuɗi ka ɗauka ka kai, kuma bankuna suke kaiwa na ƙasashen da ake aje kuɗaɗen nan na Ba gurin uwar da shi ba, ba kartigiya ba ko?
Ba gurin uwar da shi ba. Shine.
Eh, kuɗi ne ake kai su bankuna, kuma kin san shi nasara ba duk wani ƙiƙa ta agogo yana da lokacinta da amfanin da yake da ita. Ba za su dinga aje wannan kayan niki-niki na kuɗi ba, a'a, za su juya da kuɗin ne. Kuma kuɗi, abin takaicin kuma shine duk kuɗaɗen da ake kirari an wawure, an kwashe. In kika duba yanzu kamar batun magana gidajen nan 750, wanda ake claiming gidansa ne, shine fa wanda ake zargi da cewa ya kwashe kuɗi tiriliyan 6. To wannan kuma yakan nuna cewa ire-iren waɗannan kuɗaɗe, kuɗaɗe ne fa, kuɗaɗe ne na lamuni. Ƙasa ta je da ƙoƙon bara ta
Kuma kaji.
Kuɗaɗe ne na lamuni.
Kuɗi ne na basussuka.
Eh, ba namu
Mafi yawansu da aka karɓo da sunan za an aro.
Eh, za a yi ayyukan raya ƙasa.
Raya ƙasa. To kuma sai aka raya wani.
Eh, sai aka raya wasu. Shine babban abin takaicin. Kuma kullum abin da nake kallo, nakan tuna magana da Chester Crocker yake, wani tsohon mataimakin sakataren harkokin wajen Amerika mai kula da harkokin Afirka a lokacin Bush. Yake magana yake cewa kullum yana jin tausayin ƙasashe masu tasowa. Ya ce musamman Afirka. Ya ce za ku dabaibaye kanku da kuɗaɗen waɗanda ba za su ba ku lamuni ba sai sun yadda an yi kashin dankalin nan babba akan ƙarami. Ya ce amma abin takaici da nake taya ku tausayi ba dan komai ba, dan abu ɗaya ne, saboda kuɗaɗen da kuke karɓowa da sunan lamuni, waɗansu suke mika dogayen hannunsu su kwashe waɗannan kuɗaɗe su dawo da su daga inda aka ba da su, ruwa yakan koma kwari, in ji Chester Crocker. Ya ce kuma irin waɗannan kuɗaɗen mutukar a tsarin da aka ɗauko, in dai ba a yaƙi wannan rashawa da cin hanci da almundahana da dukiya Bakar ta'ada.
Bakar ta'ada.
Ya ce ba za ku fita daga cikin dabaibayin da kuke ciki ba. Ya ce illa iyaka ƙara samun sasari kuke.
Kuna haɗa kafafunku, kuna ɗaure junanku. Ya ce kuma inda a ce ayyukan ma da ake tunani da ikirari, ya ce kuma abun mamaki, daga zaran kun je karɓar laminin nan, hujjojin da kuke kafawa waɗannan hukumar ba da lamini ne a baku lamuni da sunan za ku yi al'umma aiki da ayyukan raya ƙasa. Sai bayan an samu ɗule a waye gari a ce wai gashi ana zargin wani mutum da wafci kuɗi da ya kai tiriliyan 6, ko kuma a ce ana zargin wani mutum da gina gidaje 750. Kafa nawa kika ce kafa gidajen nan tsawon shi?
Kafa 150,500.
Tsawon rukunin estate ɗin? To dan Allah dan Annabi kici, ko filin gurin zaka saya a babban birnin tarayya na Abuja, nawa za a saya? Kai, ko kwata ce, yar kwata da mutum zai kwanta da a gidansa da iyalinsa, yar kwata wadda ba za ka samu filin tsakar gidan da za ka shimfiɗa babbar tabarmar sallah ba, ko ita za ka saya a guri mai shura, guri mai daraja Abuja, nawa za ka saye shi?
A shi ne.
Kafa dubu da nawa kika ce?
Kafa 100,000, dubu dubu, kafa dubu dubu sau 150.
Faɗin tsawon Subhanallah.
Da 500. Gari guda.
Allah ci ci 'yan Najeriya.
Gari guda. To amma misali, ka san jiya mun fara magana akan mahimmancin fitowa sak a mutum, musamman daga ɓangaren hukumomi, a faɗa don mutane su sani, don kuma mutane su ji. Har yanzu wanda ake zargi Godwin Emefiele yana ci gaba da fuskantar tuhume-tuhume a gaban kotuna.
Yana gidan shi ne ko yana beli?
A'a, ai bana ji yana beli gaskiya.
Eh, amma kuma ga wani bincike da na yi, wani ya ce ya ji a wata kafar yada labarai sai ya wanda ya ce Emefiele yana beli. Na ce a tuni ba ni da labarin yana beli, wanda kuma a daidai lokacin da mutum yake faɗa, kin san ire-iren irin waɗannan abubuwa ne waɗanda muke ɗora su a doron hujja, wanda sai nake ce masa to za mu yi finding out, za mu bincika mu ji ko yana beli ne, is he on bail, ko kuma yana gida. Kafin ma mu fita zaki iya tambayar Google ina Emefiele yake, where is Emefiele, sai mu gaya mu a sauraro. Ina jin ki miji.
To in aka duba aka ga salsalar yadda aka samu kai a wannan gurin, kamata ya a ce girman tuhume-tuhumen da suke kan wanda ake zargi ya ci a ce a yi wa 'yan Najeriya adalcin da zai ba su kwanciyar hankali.
Kwarai da gaske.
Kuma ya tabbatar da samun yaƙini na irin wakilcin da mahukunta wakilansu suke yi a matakai daban-daban.
Gaskiya ne.
Muka ce kamar misali a jiya ya kamata a ce da majalisa ko ita gwamnati ta fito karar ta barrantar da kanta, ta nuna abin da aka yi ba daidai ba ne, ji daɗi ba, kuma ba za a bari ba.
kuma ba za a
To amma sai aka taho da wata salon tafiya kamar business as usual, kamar yadda su 'yan Turawa suke cewa.
A ce hakan take.
Eh, kamar kawai hakan take, dama an saba. To amma misali an yi wani lokaci fa da ake tuhuma Emefiele ɗin nan da yin gaban kansa a abubuwa da yawa.
Wanda yana shugabancin babban bankin
Sanda yana shugabancin babban bankin Najeriya, wanda ake ganin wannan dama da isamu ita ce ta gadan masa da wannan sarari da ya samu, ita ta gadan masa da waɗannan damarmaki da aka yi wannan abin wanda hankali ko kusa ko kusa ba zai ɗauka ba.
To wannan wani abu ne wanda yake ina ganin damar da ya samu ba za ta rasa alaka da karya ka'idojin yadda ake gudanar da alakar CBN ɗin kanta ba akan abubuwan da suka shafi mu'amalar kuɗi, wanda kuma dole ne idan babban bankin Najeriya zai aiwatar da wani policy, monetary policy na kuɗi, akwai wato buƙatar da ke akwai wajen wato inganta consultations, wato tattaunawa da sauran bankunan da ake da su, saboda kowanne yana da rawar da zai taka. Ba a ɗaukar unilateral decision a ce an ɗauki matakin gaba gaɗi ba tare da an tuntuɓi masu ruwa da tsaki a financial sector ba, saboda gudun kaucewa irin abin da ake to. Amma lokacin Emefiele ya samu abin da ake kira iko mafi fiye da kima, excessive power. A lokacin Buhari abubuwa da yawa da ake yi, dokoki da yawa waɗanda suke da alaka da transaction na hudodin kuɗi da yadda ake tafiyar da lamura na banki da alakarsa da sauran ɓangarorin da suke ɓangarorin hada-hadar kuɗi, an bar Emefiele ya yi gaban kansa. Kin san lokacin Emefiele ne za ki ji gwamnatin tarayya ta ba da bahasinta na wani policy, na wata manufa, sai ka ji an ce Emefiele ma ya ce gana shi. Sai na ce dama akwai a government within a government, akwai gwamnati a cikin gwamnati.
Gwamnati da ta gabata Ta ba da dama marar misaltuwa ga shugabanci na Emefiele a matsayinsa na gwamnan banki. Kuma abinda ya zamto akasin abinda aka saba gani a baya, domin ba a san cewar bankin CBN ko gwamnan bankin CBN yana da irin wannan dama, leverage, ne yi gaban kansa akan wasu abubuwa ba, saboda lokacin da aka dinga bujiro da waɗannan tsare-tsaren, ko majalisa a waiwai ma ba a ce mata ga abin da yake da akwai ba.
Kuma wadda sunan ana mulkin demokradiyya.
Kuma sai aka zo aka ce a'a, ai ƙarƙashin tsari na mulkin ƙasa, dama gwamnan banki ko kuma shi banki na ƙasa yana da dama ne ya yi mu'amala da kuma karɓar umarni kai tsaye daga presidency, daga fada shugaban ƙasa.
Eh to, amma abin da za a duba, akwai CBN guidelines. Ai kamar Najeriya ce da take da dokokinta. Idan kana shugaban ƙasa, ai akwai tsari na constitutional matters da suka shafi harkokin tsarin mulki. Akwai kuma tsari na rarrabuwan iko a tsakanin dokokin gwamnati da sunan demokradiyya, principles na separation of powers.
Baba, bari mu je mu karɓi sako, idan muka dawo sai mu ɗora.